Ta shanye ice cream.
Ina kowa da kowa fatan alkhairi, ina gaishe da kowa da kowa. Mun zo siyan ice cream, shine ya siya mun guda ɗaya. Shi kuma ya siya shawarma da pizza da cake, ni kuma ya siya mun ice cream ga nan wai ice cream. Kuma na shanye.
Dan Allah da Annabi, ina laifi? Ita ce na tambaye ta me take so, ta ce min ice cream. Na siya mata, ni kuma na siya abin da ni ma nake so, wai ban yi daidai ba.
To ba shawarma ka siya da pizza ba, ya sai shawarma, ya sai pizza, kuma ya zo ya sai cake, amma ni kaza abin da ya siya mu kuma na shanye.
To ina laifi?
A'a, da laifi wallahi, ni da laifi. In muka ƙara dawowa ai za ka siya mun kuwa.
Mata dai ba a iya musu wallahi.
Mazan ma ba iya mu.
Muna zaune ta ce min ita fa kawai ice cream take jin sha. Mun zo shan ice cream kuma ni kuma na sai shawarma na ci. Ita kuma gashi nan ita ma ce nata, wai ita ida, wai wallahi sai na siyo mata.
Ni ma wallahi sai ka siyo min yadda ka siyo. Wallahi sai ya siya mun kamar yadda ya siya.
Gaskiya dai mu maza bayan mata ne. Kin ce ga abin da yake so kuma an sai miki sai.
To amma tsaya, da ka tashi siya, ka je ka sai pizza, ka sai shawarma, ka sai cake, amma ni ka ga fa abin da ka siyo. Kai ma ka san ai ba kai adalci ba.
Da Allah jama'a, ban yi adalci ba. Tambaye ta ne me take so, ta faɗa, na siyan mata.
Wallahi ka yi rashin adalci ana rashin kyauta ma sosai. Kan mummuna da shi bai abin da yake yana ɗaga baki.
A na bi kyau wallahi. Ai da gani fine boy.
Ta yaya aka za ka fi ni kyau? Za ka ce ka fi ni kyau. Ta yaya? Ta yaya haɗin kifi da kaska?
To waye kifin, waye kifin, waye kaska?
Wanda ya tsargu da kanshi da shi nake. Wanda ya tsargu da kanshi. Wanda ya tsargu da kanshi da shi yake.
To ni dai Allah ya so ban tsargu ba.
Tunda baka tsargu ba, na san ka tsargu, kawai dai ba za ka faɗa ba ne. Amma ni ko ba kai ba kuma wane ne wanda ya tsargu da kai da shi nake, kuma na san kai ne tunda waya kusa da ni ba kai ba.
To ani sai in ga kina magana ne kina kallo na, ni na ce wani abu ne?
To ya za a yi in yi magana ba zan kalle ka ba, ka ci kai. Ba
Kin ce wanda ya tsargu da shi ke kuma kina kallo na, to me haka?
To da kai nake, bari ma in fito maka a mutum, da kai nake ba da kowa ba. Da kai nake.
Wanda ya tsargu da shi take kuma tana kallo na.
Wallahi da shi nake ba da kowa nake ba. Tunda ba wani wanda yake kusa da ni in ba shi ba.
To ai ni ban tsargu ba.
Da kai dai nake ba, na fito ma a mutum na faɗa da kai nake.
Kin ce wanda ya tsargu da shi ke, ni ban tsargu ba.
Da kai nake. Da shi nake. Za ka ce wani wanda ya tsargu da shi, da kai nake.
Ina gabatar muku da sahihin magungunanmu da muka saba kawo muku su a kullum. A yau ma mun sake kawo muku maganin sanyi, basir, ƙarfin maza, maganin ciwon ulcer, hawan jini, ciwon siga, duk muna da su. Sannan maganin ƙarfin mazan mu sahihi ne wanda zaka daɗe kana saduwa da iyali. Sannan kuma muna da maganin ulcer. Kan musamman ma a wannan watan Ramadan da muke da shi, akwai masu fama da ciwon ulcer. To insha Allahu idan ka yi amfani da wannan maganin, za ka yi watan Ramadan cikin kwanciyar hankali, kuma in Allah yadda za ka rabu da ciwon ulcer. Sannan kuma masu fama da ciwon sanyi, wato ciwon sanyi wanda yake hana haihuwa, wanda yake toshe mahaifa, kuma muna da maganin ku. Sannan akwai sanyin mara, akwai sanyin gaɓoɓi, akwai sanyin fata, duk muna da wa'annan magunguna. Duk mai buƙata zai tuntuɓe mu akan wannan lambar. Sannan kuma idan har ba magani zaka siya ba, kakka kira kuma kakka yi magana ta WhatsApp dan Allah. Kuma sannan sai mutum ya tura mana kuɗi muke tura magani. Kar ku manta akwai maganin hawan jini, sanyi, ciwon siga, typhoid, malaria. Muna da magunguna masu kyau. In Allah ya yarda duk mai buƙata ya mana magana.